To yau kuma za mu shiga wato unguwa ne inda za mu kawo muku cewar ya aka yi aka sami wato sunan wato unguwar nan da ake ce mata Mil Tara. Ko daga ina aka auno adadin da ya bada Mil Tara, inda aka samu wato unguwar Mil Tara wacce take wato Bacirawa, gaban Bacirawa. Ku biyo mu don ku ji yanda muka ƙwaƙulo muku yanda aka fara samun, yaya aka samu Mil Tara. Don idan aka ce Mil Tara, wani zai ɗauka daga wato can wajen Dawanau can haka aka auno, ko kuma daga wani sashi. To ita unguwar Mil Tara dai tana nan har yanzu a unguwarta ta Mil Tara, wanda kuma hakan shine yake nuna cewar wato Kano tana da faɗi, abubuwa da dama akwai su. A zamanin wato Turawa sukan a'auna inda za su bi da wato titin jirgin ƙasa, inda suke awo da mil kaza, mil kaza, mil kaza kenan tafiyar da suka yi, ko kuma tafiyar da za su yi daga kaza zuwa kaza, haka ake ta yi. To wannan karan kuma sai aka zo wato kasancewar da wanda suka sani sun sani jirgin ƙasa yana ficewa ta wajejen wato kusa da ƙofar Nasarawa inda aka yi gadan nan. To daga wannan wato ƙofar Nasarawa gidan Murtala, daga nan ne aka auno wato Mil Tara. Mil Tara aka auna zuwa can inda Mil Tara take, inda kuma aka samu wato Mil Tara. Za mu dinga kawo muku irin wayannan abubuwan inda za mu shiga wato gidaje daban-daban, gidan sarauta da wasu abubuwa wanda suke ilimi ne a ciki, inda za mu ringa ƙwaƙulo muku. Mu dai abin da muke so yanzu, ku yi mana wato subscribing, ku yi mana following, ku yi mana liking, sannan muna buƙatar da Allah idan ya burge ku, ku yi mana sharing. Wannan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa inda za mu ci gaba da ƙwaƙulo wasu abubuwan da mutane za su ƙaru da shi. Fatan alkhairi.